أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة المؤمنين مكية وهي 119 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Godiya ta tabbata ga Allah da ya nuna mana wannan marece mai albarka na Talata, wanda ya dace da 21 ga watan tara shekara ta 2021 miladiya, kamar yadda malaman tarihi suka faɗa. Za mu ci gaba da tafsirin da muka saba yi tsakanin magarba da isha'i. Muna fatan Allah shi taimake mu. Sura mai zancen muminai 'yan Makka mai aya 119, da sunan Allah mai yawan rahama da jin ƙai. Allah ya ce qad ablahal mu'minun. Allah ya ce masu imani sun ci nasara. To Allah zai ci gaba da bayanin su mu ji. In mutum na cikin su ya ƙoƙari ya ƙara shiga, in baka cikin su ya ƙoƙari ka shiga. Suwaye?
الذين هم في صلاتهم خاشعون.
Allah ya ce allazina hum fi salatihim, su muminai a cikin sallar su khashi'una, suna jin tsoron Allah. To yaya?
والذين هم عن اللغو معرضون.
Allah ya ce wallazina hum anil lagaw, su muminai game da duk abin da yake na shagala ne, mu'riduna, suna bijire masa. Duk abin da zai ɗau hankalinsu ya raba su da tunanin lakira, to wannan abin suna ƙaurace masa. Yaya?
والذين هم للزكاة فاعلون.
Allah ya ce wallazina hum lizzakati, su mu'minai game da zakka fa'iluna, suna aikata zakka. To yaya?
والذين هم لفروجهم حافظون.
Allah ya ce wallazina hum li furujihim, su mu'minai game da kafofinsu hafizuna, suna kiyayewa. Yaya?
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Allah ya ce su mu'minai in kaga sun biya bukatunsu, illa ala azwajihim, sai dai akan matayensu na aure, aw ma malakat aymanuhum, ko kuma abin da damarsu ta mallaka, su ne bayi in zamanin bayin ne, yanzu kawai ba bayi. Allah ya ce fa innahum ghairu malumina, su ba waɗanda za a zarga ba ne dan sun yi mu'amala da matansu na aure. To yaya?
فمن ابتغي وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Allah ya ce fama nubta gawara a zalika, wanda duk ya nemi koma da bayan matansa na aure, fa ulaika humul adun, waɗannan su ne masu ƙetare iyaka Allah. Allah shi kare mu. Yaya?
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
Allah ya ce wallazina hum li amanatihim, su mu'minai game da amanoninsu, wa ahadihim, da alƙawullan su, ra'una, suna kiyayewa. Yaya?
والذين هم على صلواتهم يحافظون.
Allah ya ce wallazina hum ala salawatihim, su mu'minai akan sallolinsu. Can an ce cikin sallarsu, nan kuma aka ce su mu'minai akan sallolinsu na yau da kullum yuhafizuna, suna kiyaye lokuta, ba sai sadda suka ga dama suke sallah ba. Ashe ita sallah tana da lokaci, kuma daidai lokacinta ake son ka yi ta, ba a son ka yi ta kahin lokaci yayi, kuma in lokaci ya wuce ba a rama sallah. Algafar ta malam sai ya ce
أولئك هم الوارثون.
Allah ya ce ula'ika, waɗancan masu waccan suffa, Allah Maɗaukakin sarki ya ce humul warisuna, su ne wanda za su yi gado. Me za su gada?
الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
Allah ya ce allazina yarsuna alfirdausa, su ne wanda za su gaji aljanna, wato aljannal firdausi. Allah ya ce hum, su, fiha, a cikin aljannai, khaliduna, nan za su dawoma ba a fita. Yaya?
ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين.
Allah ya ce wa laqad khalaqanal insana, haƙiƙa mun halicci mutum asalinsa. Allah ya ce min sulalatin, daga sarƙa, min dinin talaka.
Ya ce,
ثم جعلناه نطفة في قرار مكين.
Allah ya ce sun sannan ja'alnahu, sai muka sanya shi nuɗufatan, ɗigo ne na mani. Don asali Allah ya halicci Annabi Adamu da laka. To shi kuma ɗan Adamun, Allah ce sai muka sanya shi ɗigo ne na sinadari fi ƙararin, a cikin wani matabbaci makinin mai daraja, shine mahaifa. To yaya?
ثم خلقنا النطفة علقة، فخلقنا العلقة مضغة، فخلقنا المضغة عظاما، فكسونا العظام لحما، ثم أنشأناه خلقا آخر، فتبارك الله أحسن الخالقين.
Mai girma da ɗaukaka ya ce bayan yana ruwan sinadari, sun makalaƙanan nuɗufata, Allah ya ce sannan sai mu halitta wannan ɗigo na sinadari mu mai da shi alaƙatan, ratayayyen jini. Fakalaƙanar alaƙata, Allah ya ce sai mu halitta wannan ratayayyen jini mu mai da shi mudugatan, tsoka. Allah Maɗaukakin sarki ya ce fakalaƙanar mudugata izaman, sai mu halitta wannan tsoka mu maida ta ƙashi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce faka saunar izama lahaman, sai mu lulluɓa wannan ƙashi da nama. Sun sannan an sha'anahu, sai mu ƙage shi, shi mutum, kalkan akara, halitta ce ta daban. Sai Allah ya ce fatabarakallahu ahsanul khaliqina, albarkatun sarki sun yawaita wanda shine mafi kyawun kyautata halitta. Sai ya ce,
ثم إنكم بعد ذلك لميتون.
Summa sannan innakum, lallai ku bayan Allah, ba'da zalika, bayan waccan rayuwa da kuke yi, lamayituna, masu mutuwa ne. Yaya?
ثم إنكم يوم القيامة تبعثون.
Summa sannan innakum, lallai ku, Allah maɗaukakin sarki ya ce yawmal qiyamata, ranar tashin kiyama, tub'athuna, za a tada ku a yi maku hisabin aikin da kuka aikata. Yaya?
ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين.
Allah ya ce wa laqad, haƙiƙa, khalaqana fawqakum, mun yi halitta saman ku, sab'a dara'iq, wato hanyoyi guda bakwai. Abinda ya hirin jaye, wato rufin rufin nan na sammai guda bakwai. Wasu kuma suna fassarawa kafofin da Allah ya ma ɗan adam, in ka lissafa za ka samu guda bakwai ne. Sai Allah ya ce wa makon na anil khalqi ghafilina, mu ba mu kasance game da halittar da muka yi ba za mu rabkana, duk halittar da Allah ya santa. Yaya?
وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون.
Allah ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an, Allah ya ce muna sabkar da ruwa daga sama bi qadarin, da gwalgwadon buƙatarku. Allah madaukakin sarki ya ce fa askannahu, sai mu zannar da shi ruwan, fil ardi, a cikin ƙasa. Dan duk ruwan da ake yi akan yi shi gwalgwadon buƙatarmu, ko ruwan da ake kudu da za a yi shi nan ba mu kai labari. Allah maɗaukakin sarki ya ce kuma sai mu zannar da shi a cikin ƙasa. Allah ya ce wa inna ala zahabin bihi laqadiruna, mu akan mu tafiyar da ruwan ku nemai ku rasa da rani, Allah ya ce masu iko ne. Yaya?
فأنشأنا لكم به جنات من نخيل وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون.
Allah ya ce fa an sha'ana lakum bihi, sai muka ƙagan maku da shi ruwan, jannatin, gonaki, min nakilin, na dabinai, wa a'anabin, da kuma inabi. Allah ya ce lakum fiha fawakihu kathiratun, Allah ya ce kuna da kayan marmari masu yawa, fiha, a cikin gonar. Allah ya ce wa ha, daga kayan marmarin ne wanda ake samu a gona, ta akuluna, kuke ci. Ya ce
وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa shajaratan, da kuma wata itaciya, ta karuju, da take fitowa, min ɗuru sina'a, wato daga dutsen Sina'a. Allah Maɗaukakin sarki ya ce tambutu bidduhuni, wato tana hidda man shafawa ita itaciyar zaitun. Ya ce wa sibigin lilakilina, da kuma man miya ga masu cin abinci. Asali in ka je ƙasashen da suka ci gaba, man zaitun ɗin wasu miya suke da shi, wasu kuma su riƙa shafawa.
Kamar yadda muke miya da manja ko man gyaɗa. Yaya?
وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع كثيرة ومنها تأكلون.
Mai girma da ɗaukaka ya ce wa inna lakum fil an'ami la ibra, Allah ya ce lalle kuna da abubuwan lura a cikin lamarin dabbobin ni'ima. Allah ce nasqikum mimma fi buduniha, muna shayar da ku daga abin da ke cikin cikunnan dabbobin ni'ima, mai da nono kenan. Allah ya ce wala kun fiha manafi'u kasiratun, kuma kuna da wato amfani mai yawa ga su dabbobin. Wa minha, kuma daga gare su ne ta'kuluna kuke ci. Yace
وعليها وعلى الفلك تحملون.
Allah ya ce wa alaiha, akan dabbobin ne, wa alal fulki, kuma akan jiragen ruwa ne, tuhumaluna ake ɗaukar ku. Yace
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
Mai girma da ɗaukaka ya ce wa laqad arsalna nuhan, haƙiƙa mun aiki annabi Nuhu ila qaumihi, zuwa ga mutanansa. Faƙala, sai Nuhu ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, ubudullaha, ku bautata wa Allah, ma lakum min ilahin gairuhu, ba ku da wani abun bauta bayan Allah ɗin. Ya ce afala tattakuna, dan mi ba ku tsara dokokin Allah, in ji annabi Nuhu. To yaya?
فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين.
Allah saka da alkhairi. Annabi Nuhu da ya ce dan mi ba ku tsara dokokin Allah, faqala al mala'ul ladzina kafaru min qaumihi, sai masu faɗa a ji waɗanda suka kafirta daga cikin mutanensa suka ce ma haza illa basharun mislukum, suka ce Nuhun nan ba kowa ba ne face mutum ne irinku, yuridu ayyata faddala alaikum, yana so ne ya samu fifiko a kanku, don haka girma yake nema. Walau sha Allahu la'anzala mala'ikatan, suka ce da Allah so mu yadda da mala'iku zai sabkan mamu, ba mutum zai aiko mana ba. Ma sami'ina bi haza, ba mu taɓa jin irin wannan abun ba, fi aba'ina al-awwalina, cikin ubanninmu na farko. To yaya?
إن هو إلا رجل به جنة فتربصوا به حتى حين.
Kaji suka ce in huwa illa rajulun, suka ce Nuhun nan ba kowa ba ne face wani mutum ne, bihi junnatun, tare da shi akwai taɓin hankali, don haka mahaukaci ne. Fatarabbasu bihi, suka ce mu yi sauraro ga lamarin Nuhu hatta hinin, har ya zuwa wani lokaci ya mutu mu huta hai. To yaya?
قال رب انصرني بما كذبون.
Kaji ƙala rabbi, sai annabi Nuhu da abu ya kai inta ya ce Ubangiji na unsurni, ka taimake ni, bima kazzabuni, sababi ya karyata ni da sukai. To yaya?
فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا فإذا جاء أمرنا وفار التنور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
Allah saka da alkhairi. Allah ya ce fa'auhaina ilaihi, sai muka yi wahayi zuwa ga annabi Nuhu alaihi salam, muka ce mashi anis na elfulka, ka te ka ci gaba da aikin jirgi, bi a'ayunina, da ganinmu ne, wa wahayina, kuma saƙonmu ne mu muka ce ka yi. Fa'iza ja a amurna, idan al'amarinmu ya zo na azaba, wa fara tannuru, a tannuru shine dandalin gari yara, shine in kaga dandalin gari wa fara kenan, wato ruwan dufa na ya faru. To da kaga haka fas look fiha min kulli zawjayn sunayn, wato ka sanya kowace halitta nau'i biyu fiha a cikin jirginka, wa ahalaka, hadda iyalanka ka sa su cikin jirgin. Wawul adafi ne, wane ne ba zai hau jirgin ba? Illa man sabaka alaihi alqawlu minhum, sai wanda kalmar mu ta azaba ta rigaye daga cikinsu, shine ba zai hau jirgin ba. Wala tukhadibni fil ladzina zalamu, Kakkai mana magana cikin waɗannan azzalimai, kakka ce ya aka yi Allah, innahum mughraquna, lalle su abin hallakawa ne. Yaya?
فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين.
Allah ya ce ma annabi Nuhu, fa izastawaita anta, lokacin da ka daidaita kai, wa mamma aka alal fulki, da waɗanda suke tare da kai akan jirgin ruwa, fa qul, ka ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, allazi najjayna min alqaumi zalimin, wanda ya tseratar da mu daga mutane azzalimai. Mu ma Allah ka tseratar da mu. Yaya?
وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين.
Ka ji addu'ar da Nuhu zai ma, sai Allah ya koya masa. Wa qul, ka ce rabbi Allah, anzilni, ka sabkar da ni, munzalan, masabki, mubaraka, mai albarka, wa anta khairul munzilina, domin Allah kai ne fiyayyen mai ba da masabki. Yaya?
إن في ذلك لآيات وإن كنا لمبتلين.
Allah ya ce inna fi zalika, lallai cikin abin da ya faru ga mutanen annabi Nuhu, aka hallakar da kafirai, aka tseratar da muminai, Allah ya ce la'ayat, akwai abubuwan lura, wa in kunna la mubtalina, ko da yake mu masu jarabawa ne, in ji Allah. To yaya?
ثم أنشأنا من بعدهم قرنا آخرين.
Allah ya ce summa, sannan an sha'ana, min ba'dihim, sai muka ƙagi halitta bayan mun gama da mutanen annabi Nuhu, sai muka ƙagi ƙarnan, wasu shekarun ɗaruruwa, akarina, na daban. Yaya?
فأرسلنا فيهم رسولا منهم أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
Allah ya ce fa arsalna fihim rasulan, sai muka aiko a cikinsu manzo. Allah maɗaukacin sarki ya ce shi manzon da ya zo kuma minhum, daga cikinsu yake, ba daga wata ƙabila ba. Ya ce masa anu ubudullah, ku bautata wa Allah, malakum min ilahin gairu, ba ku da wani abun bauta bayan Allah ɗin, in ji annabi Hudu kenan. Ya ce masa afala tattakuna, dan mi ba ku tsara dokokin Allah, in ji annabi Hudu alaihi salamu. Yaya?
وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون.
Kaji, wa qala mala'u min qaumihi, sai masu faɗa a ji daga cikin mutanen shi suka ce, kuma su mutanen allazina kafaru, su ne waɗanda suka kahurce wa Allah, wa kazzabu bi liqa'il akhirati, sun ƙaryata da haɗuwarsu da wunan nan na ƙarshe. Allah ya ce wa atrafnahum fil hayati dunya, Allah ya ce mun ni'imta su a cikin rayuwar duniya. Suka ce ma haza illa basharun, suka ce Hudun nan ba kowa ba ne face wani mutum ne, mislukum, irinku, ya akulu mimma ta'kuluna minhu, yana cin irin abin da kuke ci, wa yashrabu mimma tashrabuna, kuma yana shan irin abin da kuke sha. Ya zai ce Allah ne ya aiko shi wurinku? Yaya?
ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون.
Suka ce wala in ada'atum basharan mislakum, idan har kuka yi biyayya ga wani mutum irinku, innakum idhal la khasiruna, lalle ku a lokacin kun yi asara. Yaya?
أيعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما أنكم مخرجون.
Allah saka da alkhairi. Suka ce a ya'idukum, shin yanzu ya nemi ku alƙawalin cewa annakum idza mittum, lalle ku idan kuka mutu, wa kuntum turaban, kuka kasance ƙasa, wa izaman, kuka zama ƙasusuwa, yana ce maku annakum mukhrajuna, lalle ku abin hiddowa ne daga kaburbura a maku hisabi. Sadaqallahu alazim. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah shi ba mu lada. Kuskuren da muka yi baki ko fasara saboda karanci.